Baba Suda, Sarkin Labari.
Yaushe rabon duniya da ayyare budurwar zamani ta tuna da al'adar kajin maulidi. To tun da dai an daɗe ba a haɗu ba, kuma bana an ɗaga zagayen takuta hato ‘'yan matan fa wasunsu sun saka rai, wajibi ne samari su buɗe bakin aljihu su yi musu kajin maulidin.
Hakanan kuma wallahi za mu karɓa mu yi godiya.
To su ma dai wasu iyayen sun tsaya cak suna jira su ga iya gudun ruwan samarin, shin za su aiko da kajin maulidin ko kuwa dai bana ma naɗa hannunsu za su yi su dunƙule kamar hannun jarirai.
Tunda an riga an sa rai da nasu, in ba su kawo ba kaga ai babu wani plan, dole haka za a haƙura.
Ka ji tsammanin warabbuka, malami ya ƙi noma saboda saran a bashi zakka. Amma dai ma ji ko wataƙila a dace, don malamansu na Islamiyya ma wasu su duk sun saka rai, su ma in samarin ɗalibansu mata sun kai za a san musu.
Sukan ce bari su san wa malam wane, to an daɗe rabon da a ce an kawo da yawa ɗin.
To kuna ina ‘yan mata da iyaye da samari har da malamai, sai ku ƙara matsowa yau tare da ku Suda zai shirin gaba ɗaya. Ita kuwa wata mata ta karkara a Kura ta gamu da wayayyun mata na zamani ‘yan gwarama masu jilwa jahaini, sun kai ta sun baro ta sun sha ta basilla.
In Allah ya yarda, Allah zai shiga tsakanina da irin waɗannan 'yan gwarama.
To wai ashe har da Lami ta Sabon Garma a cikinsu.
Na ba Lami Sabon Gari.
To wai shin me ya faru ne? Ku ɗan jira mu yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, ku kuma zo mu yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da kashe sama da naira biliyan 1.1 domin siyan kayan makaranta ga ɗaliban firamare 'yan ajin farko a wani ɓangare na rage yawo da barace-barace ga yaran da ba sa zuwa makaranta. A hannu guda, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kuma karɓi 'yan biyun nan da ƙasar Saudiyya ta ɗauki nauyin musu aiki sakamakon haifarsu da aka yi a haɗe da suka shafe tsawon shekara 2 a ƙasar. Ita kuwa ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa NARD ta fara yajin aikin bayan cikar wa'adin kwanaki 24 da ta baiwa gwamnatin tarayya sakamakon fuskantar ƙalubalen rashin walwala da matsalar ƙarancin ma'aikata a kusan dukkanin cibiyoyin kiwon lafiya da asibitoci a faɗin ƙasar nan. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Amina Ahmad Tijjani da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu mutanen suke fakewa da ba da agaji idan an haɗari, su laliba aljihun masu yin haɗarin ko su bige da hotuna suna ta tutturawa a shafukan sada zumunta.
To mu fara da ra'ayin Aliyu Ibrahim inda yake cewa gaskiya Baba Suda da yawa ana samun ire-iren waɗannan mutanen, Allah ya kyauta. To mu je ga ra'ayin Abba Yargaya inda ya ɗora hannu a ka ya ce subhanallah, sai dai mu ce Allah ya shirya mana al'ummar mu, amin. Baita Abubakar Dutsa ya ce tabbas Baba Suda wannan batu haka yake. Usman Ali Alhassan ya ce tsabar zalunci ne kawai da rashin imani, kuma wallahi masu irin hakan ba za su ga da kyau ba. To bari mu karkare da saƙon Abba Abdullahi inda yake cewa wannan rayuwa sai dai Allah ya shirya, ya kamata mutane a dinga jin tsoron Allah.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yadda wasu ‘yan mata a Takuta har bana suke yin kuka kuma suke yin dariya a lokaci guda, domin dai Takuta har ta bana ta sa sun tuna baya. Musamman ma lokacin da suka hangi kajin maulidin na kasuwa a akurki ɓuka-ɓuka da su suna ta kuka. Allah sarki, yaushe rabon duniya da ayyare budurwar zamani ta tuna da al'adar kajin maulidi. To sun dai ce ƙarshen tafa yanzu haka za a ci kasuwar kajin maulidin na bana a Ta ƙare babu rabansu, saboda samarinsu sun daɗe da komawa masu hannun jarirai a dunƙule. Yanzu ba sa kawo kajin maulidin, shi ya sa ma an daɗe ba a haɗu ba.
Ba sa kawowa gaskiya yanzu. Ina kaiwa.
Kuma yana karɓa?
Insha Allah. A'a, da yawa. Yanda ma har wani in ya zo zai ci. A'a, wasu dai mostly yanayi ne, wasu kuma dai rowa ce. Kyautatawa wani abu ce, sai su yunkura tunda kai ma zaka sa ran cewa za a yi maka.
Hakanan kuma wallahi za mu karɓa mu yi godiya.
To su ma dai wasu iyayen sun tsaya cak suna jira su ga iya gudun ruwan samarin, shin za su aiko da kajin maulidin ko kuwa dai bana ma naɗa hannu za su yi su dunƙule kamar hannun jariran.
Eh, muna jira mu gani sun kawo mana, in sun kawo kuma za a karɓa.
To in ba su kawo ba fa?
Sai dai a haƙura, abin da ya samu sai a yi a gida.
Tunda an riga an sa rai da nasu, in ba su kawo ba kaga ai babu wani plan, dole haka za a haƙura.
Eh, gaskiya bana jin daɗi, inda mu ma mun kai haka kamata ya kai ma abin da kai ma ai maka. Su za ga samari rumi-rumi suna son yakka, amma da an ce ma watan maulidin ya zo kawai sai ga sun daina zuwa saboda wannan yan kajin da za a kai.
Idan har da damar ya kamata a ce an kawo, tunda ba abu ne na wajabci ba, kuma ita yarinya ai kaga duk wata ɗawainiya a ƙarƙashin ka take a matsayinta na yakka, tunda ba aurar ta yi ba.
A'a, ai haƙƙi ya kusan sauka da kaina tunda har ya gani ce yana so.
Ka ji tsammanin warabbuka, malami ya ƙi noma saboda saran za a ba shi zakka, amma dai ma ji ko wataƙila a dace. Dan a malamansu na Islamiyya ma wasu duk sun sa rai, su ma idan samarin ɗalibansu matan sun kai za a san musu.
Sukan ce bari su san wa malam wane, to an daɗe rabon da a ce an kawo da yawa ɗinnan, sakamakon cewa su kansu ɗaliban a yanzu ba kowa ne yake samu ya samu wannan kajin maulidin ba.
Abin da ake yi shine malami in ya ga yarinya yar gida mai hali ce, to yake na nake abincin da ake kawo malamai ne ko yaro da wasu kuma baka faɗa ba sai ga an yi kabaki ba dan komai ba saboda san manzo Allah sallama din.
To su daɗe ya sake jan abokan aiki jakadin labarin Husna Suleiman Ɗanladi da Amina Ahmad Tijjani da Tasu Idris Idris mun ɗunguma zuwa ga samarin, inda wani ya fara da faɗin tun da dai ana wata da sunan na haihuwar ma'aiki, to su ma ‘'yan matan sai dai su ɗauna ma'aikin su yi haƙuri. In kuma sun ce wajibi ne to a bi su bashi, amma dai yanzu su ci gaba da yin ƙoƙarin sunai da kansu ko iyayen nasu su yi musu. Su kuma za su ci gaba da zuwa har gida suna ci kafin gari ya warware su yi musu.
Shi ne nake gama ai sabgogin ne an san da halin da ake ciki.
Yanzu bana ma haka za ta haƙura?
Dolan ta ma kuwa.
Idan an yanka mata a gidansa kana zuwa ka ci?
Sosai ma kuwa. To ai ni ma dan gidan ne, tunda ni ma ɗaya gidan nake so, ko ba haka yake ba. Amma dai abin da na ga.
Kai kaɗai kake zuwa ko kana gayyata abokai?
A mu da gayu muke zuwa kamar mutum biyu zuwa uku.
Kuma tana baka?
So ai akwai ƙauna.
Kajin Maulidi wallahi ba labari. Ba muna farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu ta takuta.
Ai ni budurwa mai maulidi ma ba na yin ta, saboda in maulidi ya zo akwai hidima da yawa.
In an yanka a gidansu zaka je ka ci?
A mai kyau ma kuwa, musamman ma ta gayyace ni. Wannan da gaggawa zan gayyaci har da abokaina ko guda biyu ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Aliyu Ibrahim ɗan Hassan, ya ce yanayin damar da ake ciki ana marka marka gashi babu kuɗi. ‘Yan mata sun yafe mana kajin maulidi, Allah dai ya kai mu wata shekarar. Domin akwai amana tsakanin ‘yan mata da samari. Musa Rafin Kuka ya samu abin da yake so, ya ce ni tuni na aika mata nawa kajin. Fatan mu dai Allah ya sa ya gama lafiya. Abdullahi Wali zuwa ciki a zuciya ya ce babu su da mu dai sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita a wannan rayuwa. Amma ya kamata mutane su gane duk abin da zai zama wajibi ba su daina takurawa kansu ba, Allah dai shi kyauta. Rabiu Joga Unguwaku ya ce shi yasa tuntuni na ƙyale ta kai, a taƙaice mun ma dai faɗa mun ɓata, sai nan da watan gobe zan koma mu shirya. Ita kuma Sira Sani ta ce yanzu ai sai la haula, domin Baba Suda kai zaka bani rumbun ajiyar ka domin da su zan yi takuta har a bana. Daga nan sai ta bushe dariya. Real Yusuf Sauna yake cewa wannan ai ra'ayinta ne da su da kasi duk ɗaya, mu dai sai mun je kuma sai an ba mu abin da aka girka na maulidi ko kuma ma in daina zuwa.
Na so ɗaukan ra'ayin Ismail Abdullahi da na Yusuf Ibrahim da Halima Abubakar da Kamisu Balabi Kamis, amma dai lokaci ba zai bari ba. Bare ka sauran ɗinki.
To me dala kai dai na san gida guda huɗun nan babu wanda baka kai kajin maulidin ba, idan ma baka kai ba to ka kai abin da ya fi su, sai dai kawai a yanzu ba mu sani ba ko naka samarin ‘ya'yan suna kawowa ko a'a. To idan dai sun kawo ɗin tawagar ‘ya'yanka na Suda sun wanke kwanuka suna jira. Dan na san koma ba su kawo ɗin ba ka saba ba ka barin ƙuda ya dinga bin kwanukan ‘ya'yanka. To nan kuma wata mata ta karkara a Kura ce ta gamu da wayayyun mata ‘yan birni ‘yan gwarama masu zulwa jahaini suka sha ta basilla, sun kai ta sun baro ta, sun jiƙa mata aiki. Inda ta zargin ɗayarsu ta karɓi kuɗinta ta hannun wata Lami da ke unguwar Sabon Garin na Kura. Ƙarshe kuma bayan ta amsa a gaban ‘yan sanda sun kai ta gaban alƙalin babbar kotun shari'ar Musulunci da ke kwanar Ɗangora, Malam Nazifi Adam Baba, sai ta rantsuwa ba a yi hakan ba. Kuma da aka ɗauko Alƙur'ani aka ba ta ma sai ta alwala ta dafa shi ta rantse kan babu wannan maganar, don haka ta karkara ‘yar Kura tana ji tana gani ta tafiyarta.
Ta je ta yo alwala ta zo ta dafa Alkur'ani hannu biyu ta rantse da Alkur'ani ta ce dukkan abin da ke cikin Alkur'ani masifa ta tabbata a kanta. Aka yi mata kabara aka ce Allahu Akbar. In Allah ya yarda Allah zai shiga tsakanina da irin wa'annan 'yan gwarama. Ni ba ma siyayya ta yi ba, kuɗin fatakar ta ce in bayar za ta siyo min mai a gulu. Na ce ba zan bata ba, na ba Lami Sabon Gari ta karɓe gun Lami, yanzu ta ce ba ta manta Lami ta tabbatar da shaidan nan.
To, ai dama wata shari'ar sai a lahira ɗin da kan faɗa, za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, akwai yadda za a gudanar da zagayen Takutaha a Asabar, duka don murnar zagayowar suna na haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama, duk da ya kasance a ranar Juma'a ne, amma aka maida shi Asabar, inda al'umma ke cewar Allah ya kai mu da rai da lafiya domin mun tanadi abinci kala-kala. Su kuwa wasu cewa suke Allah ya sa a yi zagaye lafiya a gama lafiya. Ya kamata matasa su guji tayar da hankali. Labarinmu mai biye masa baya kuwa shine labarin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta sanar da fara yajin aikin gargaɗi na kwana 5 daga yau, inda mutane ke cewa anya ko kwana 5 bai yi yawa ba, ya kamata dai a duba, yayin da wasu ke cewar to Allah ya taimake ku ya sa a ɗauki mataki. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To nan kuma biyo bayan yadda ƙungiyar sharifai ta hannun Sidi na Annabi wamban giwar sharifan Najeriya ta sake ɗaukar nauyin maimaita tallafin duba marasa lafiya da ba su magunguna a kyauta dalilin zagayowar watan haihuwar ma'aiki a fitacciyar cibiyar nan ta bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Islamic Health Center Ɗorayi garejin Kamil Bostop. Ƙungiyar ta sake sahalewa a ci gaba a ranakun Asabar da Ladi masu zuwa. Don haka ake sanar da ɗaukacin masu fama da larurori iri daban-daban na fili da na ɓoye, sanannu na yau da kullum har ma da waɗanda suka shahara wajen wahalar magani, da su ziyarci cibiyar ta Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamilu Bostop a ranakun Asabar da Ladi masu zuwa. Kati kawai za a yanka akan ₦1,000 kacal, amma dukkanin gwaje-gwajen da za a yi wa mutum cikin ƙwarewa da ingantattun na'urori na zamani, da ganin likita da ma kuma maganin da za a ba wa mutum kyauta ne. Fatan Allah Ubangiji ya ƙara sa albarka a ayyukan taimakon bayin Allah da wannan cibiya ta saba yi, ya kuma saka wa masu ɗaukar nauyin da mafificin alheri. Domin ƙarin bayani ko ɗaukar nauyin wanda za a ƙara yi a nan gaba sai a kira lambar waya 08060250051. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka.
Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya.